Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 47. Wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Sai da ya amayar da duk wani abu da ke cikin shi, ga ciwon kai da ya kawo mishi ziyara. Kamar ya cire kan ya ajiye a gefe, haka yake jin shi. A galabaice ya miƙe ya cire kayan da ke jikin shi da shower gel ya wanke su saboda ba zai iya tsayawa ɗauko wani sabulu ba. Yana gama ya ɗaure ya shanya ya wanka tukunna. Bai damu da wannan karin ba. Cikin kayan Mamdo ya samu riga da tirikwata ya saka. Agogon ɗakin ya kalla ya ga 4:30 ya ce, "Damn it." Ya furta ƙasa-ƙasa yana komawa toilet ya yi alwala ya zo ya gabatar da sallar la'asar. Kanshi kamar zai ɓalle haka ya tallafo goshin shi ya yi falo. Sai dai me bai ga kwalbar giyar da ya ajiye ba. Abin ya ɗaure mishi kai, kicin ya nufa ya samu kwalbar ajiye cikin kwandon shara. Haka babu kwaf ɗin da ya sha strawberry yogurt jiya. Cikin shi ya ji ya ƙulle, da sauri ya baro kicin ɗin. Ya fito ya ɗauki makullan motar shi da na gida ya samu ya ɗaura takalman shi. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Jikin shi na bari ya kulle gidan, tabbas aljanu sun samu wajen zama a ciki. Shi ne tunanin da yake a hanya da dama an ce gida in babu mutanen ciki aljanu na samun wajen zama. Bai taɓa yarda ba sai yanzu. AC ɗin motar bai hana zufa karyo mishi ba, da ƙyar ya lallaɓa ya ƙarasa gida. Da Zulfa ya soma cin karo tana zaune da take away a gabanta na dankalin Turawa, plantain da ƙwai. Zama ya yi gefenta, "Aljanu sun samu wajen zama a gidana," ya faɗi mata yana mai da numfashi. Ɗago kai ta yi ta sauke idanuwanta cikin nashi tana tauna abin da ke bakinta a hankali. Gyara zama Labib ya yi. Zama gefen Zulfa ya sa hannu ya ɗibi dankalin da take ci haɗi da ɗorawa da "A sako labarin daga farko don Allah, yaushe za a saki fim ɗin?" Yake tambaya yana kai hannu zai ɗauki lemon da ke gaban Zulfa. Ta janye tana daƙuna fuska. Da na ce in siyo da kai haka ka ce ka ƙoshi. Murmushi Asad ya yi yana sake sa hannu ya ɗauki plantain ɗaya. Da gaske yake baya jin yunwa, yanzu ma bai san me yasa ya sa mata hannu ba. Magana gaske nake, kana mun wani shirme, wai ba za ku ji ni ba ne kam. Labib ya ƙarasa ganin hankalin Zulfa da Asad ɗin na kan rigimar da suke kan abin da take ci. Jin me ya faɗa ya sa su suka mai da hankalinsu kan shi. Duk abin da ya faru ya faɗa musu banda part ɗin buguwar da ya yi. Sosai suke taya shi jin tsoro. Gaskiya kar ka koma gidan nan kai kaɗai, in suka cutar da kai fa. Ko ka faɗa ma Daddy ya sa a yi addu'a tukunna, cewar Zulfa. Asad na karɓe zancen da faɗin, wallahi kam kar ka sake komawa sai an yi addu'a. Zainab ce ta shigo da sallama suka amsa mata, ganin yadda fuskar su take very serious. Ya sa ta tambayar ko lafiya, tana neman waje ta zauna. Asad ne ya ba ta labari, cikin mamaki ta ce, tab, gaskiya ka yi ƙoƙari da ka koma. Da ka sake ganin ta fa. Ya Asad, yaushe za mu? Ta tambaya tana kallon Asad. Kun sha omo wajen practical yau ko?
Ya tambaya yana mata kallon da ke fassara ba ta da hankali. Dariya ta kama yi tana miƙewa, ni kam a gajiye nake sai. Wayarta da ta yi ringing ta katse mata maganar da ta yi faɗa. Zaro wayar ta yi daga jakarta ta duba, murmushi ta yi ba ta ɗaga ba ta nufi hanyar ɗakinta. Waye yake kiranta? Labib ya tambaye su. Babu wasa a muryar shi saboda sam yanda Zulfa ta yi murmushi bai mishi ba. Ni yaya ina zan sani, ka ji yaya fa, ba duka muke zaune a nan ba. Asad ya faɗi. Zulfa kam dariya kawai ta yi. Miƙewa Labib ya yana nufar hanyar ɗakin Zainab. Da sauri Zulfa ta miƙe tana ɗaukan sauran lemanta. Ba da ni za a kalli wannan diramar ba. Ta faɗi tana nufar ɗakinta. Asad ma miƙewa ya nufi nasu ɓangaren. Labib kam bakin ƙofar ɗakin Zainab ya tsaya ya saka kunnen shi jikin ƙofar. Amma ko motsinta bai ji ba balle abin da take faɗa. Wani abu ya mishi tsaye a wuya. Dole ya haƙura ya nufi nashi ɗakin da wata sabuwar damuwa, ya san yadda jami'a take. Sam baya son wani kusa da Zainab. Karatu ta je yi shi ɗin yake son kuma ta yi. Kamar yadda su Asad suka ba shi amsa haka ya samu Dadi ya faɗa mishi. Ana tsorata shi a gidan shi na Barnawa. A da Dadi ya sa aka je aka yi a ko'ina cikin gidan, duk da haka Labib bai sake komawa ba. Ba don yana tsoron wani abu ba sai don bai samu lokaci ba. Haka suka shirya shi da Mamdud suka tafi Lagos. Zuwansu yanayin aikin da Labib ɗin yake, duk wani time free da zai samu Apollo Club suke rallewarsu. Kwata-kwata ya fita batun yarinyar da yake ɗauka aljana ce. Nine Stars ya biya ya siya lemuka, sabulun wanka da shower gel, kana sai ƙananan abubuwan da ya tuna zai yi amfani da su ya nufi gidansa na Barnawa. Wani lokacin yana buƙatar jin shiru, musamman in sun yi satuka wajen aiki. Zai ji a duniya babu abin da yake so ji banda shiru, baya son jin motsin komai. Lokuta irin haka yakan ji kama a ce wani aiki yake a ɗan kamfani ko wani waje inda zai je kullum ya dawo gida, inda zai shiga duk inda yake so babu wanda ya damu da shi, amma ina don ma yanayin shigar shi da hular da yake sawa yake fita da shi ya sa wani lokacin ba a saurin gane shi, amma dole akwai inda baya shiga sai da securities. Ya tsani komai na dangane da aikin shi. Yana hango wata rana ya ajiye wannan aiki na acting ya samu wani abun daban. Hat ɗin shi ya sake ya ja ganin wasu na kallon shi. Hankalin shi a kwance ya shiga gidan yana sauke numfashi jin wani shiru da ya ziyarci kunnuwan shi. Limshe idanuwan shi ya yi yana jin yanayin. Kamin ya nufi kicin ya buɗe firij ya jera lemukan da ya siyo a ciki. Ya kwashi sauran kayan yana nufar ɗaya daga cikin bedroom ɗin da ya shiga toilet ya ajiye sabulun a mazaunin shi. Ya fita zuwa ɗayan ma ya saka, sannan ya sake fita zuwa na ƙarshen. Yana turawa idanuwan shi kan gado suka sauka kamun zuciyar shi ta yi wani tsalle da ya sa shi dafa ƙirjin shi babu shiri. Kwance take kan gadon, faɗuwar shower gel ɗin hannun shi da sabulun ya sa ta ɗagowa da sauri. Kallon Labib ɗin take idanuwanta cike da tsoro. Wani yawu Labib ya haɗiye a ƙafafuwanta ya fara kallo ko zai ga kofato. Ganin yatsu kamar nashi ya sa shi jero Ayatul Kursi kamin ya taka ya ƙarasa wajen gadon. Bakin shi na rawa ya ce, ke mutum ce ko aljana? Tambayar ta sa ɗan guntun murmushi ƙwace mata, ɗan ƙaramin lotsawar da ke gefen bakinta kamar dimple bai wuce idanuwan Labib ba. Bai san me ya cire mishi tsoron da ke zuciyar shi ba, amma murmushin da ta yi ya musanya shi da ɓacin rai.
Ta shigo mishi gida bai san ko ta yaya ba, har tana da ƙarfin halin jin nishaɗi da tambayar shi. Gab nake da kiran 'yan sanda in har baki gaya min wani abu ba. Ta yaya kike shigo min gida, ta ina, me kike yi kuma? Sake ware mishi idanuwa ta yi tana shagwaɓa fuskarta da ta yi mishi kyau. Ta ƙofa, babu abin da nake yi, kawai dai ina neman wajen da zan yi bacci ne. Wata irin murya take da ita, yanayin muryar da komai na samun wajen zama cikin kunnuwan shi. Yanayin na son ɗauke mishi hankali da maganar da suke yi. Al'amarinta na ƙara ɗaure mishi kai da wani fannin, ta wani kuma yana ƙara ɓata mishi rai. Yana tunanin ko dai aljana ce, to ko ɗaya daga cikin masu son shi ne ta gano gidan shi. Amma inda ina ta samu mukullai ne yake ba shi mamaki. Muryar shi bayyane da abin da yake ji ya ce, "Ta ƙofa, ta ƙofa, wace ƙofa kuma?" Sai aka ce gidana ne zai zama wajen baccinki kuma, kin san me? Ki tashi na ce ko? Ya ƙarasa a tsawace yana ganin yadda ya firgita ta. Miƙewa ta yi, doguwar riga ce a jikinta wannan karan. Ita ma bata ɓoye yanayin surar jikinta ba. Wannan yarinyar gaba ɗaya bom ce, ya faɗi cikin kanshi. Yana ɗauke idanuwan shi daga kanta har sai da ta zo wucewa ta gefen shi. Idan na sake ganin ki zan sa a kulle ki. Idanuwanta da suke cike da hawaye ta sa cikin nashi kamun ta ɗan ɗaga mishi kai ta wuce. Sai da ya ga ta ja ƙofar tukunna ya sauke numfashi da bai san yana riƙewa ba. Da sauri ya bi bayanta yana son sake tabbatar mutum ce. Hanyar fita daga gidan ya ga ta nufa kamun ta tsaya daidai gate ɗin. Ga mamakin shi takalman da ke ƙafarta ta cire. Yana tsaye bakin ƙofa yana kallon ikon Allah. Haɗe su ta yi ba zai hango ko ta yaya ba. Ta cire mayafin da ke kanta. Leƙawa ya ga ta fara yi ƙila ta ga ko mutane. Kamun ta naɗa mayafin jikin hannunta, takalmanta ta ɗiba ta watsa waje. Hannunta ta sa ta kama ƙarfen gate ɗin da ba zai ce ga yanda aka yi ba. Sama ya ga ta maƙale kamun ta kama bangon da ke haɗe da ɗakin mai gadi. Sai gani ya yi ta dira. Sakin baki ya cike da mamaki, bai san sanda ya ce wow ba, abin ya burge shi. Hakan ya subuce mishi daga baki, mamaki ya ƙi sakin shi. Har ya koma cikin gida ya zauna babu abin da ke mishi yawo cikin kai. Banda wannan, yanzu ya san yadda take hauro gate ne kawai. Yadda take buɗe ƙofar gidan ne abin tsoro. Yanzu mamakin kowace yarinya yake yi, sai lokacin ya tuna yana da kuɗi cikin gidan. Da sauri ya miƙe ɗakin da suka yi sharing shi da Zafira ya nufa ya janyo inda ya ajiye kuɗin. Duk da bai san ko nawa ba ne, bai ga alamar an ɗauka ba. Har ya kwashe su sai kuma ya mayar ya ajiye inda abin da ya shigo da ita kenan. Inda abin da ya shigo da ita kenan za ta ɗiba, da ba zai ce ga tun sanda take shigo mishi ba. Ƙila da ba su haɗu sau biyun nan ba, ba zai taɓa sanin tana shigowa ba. Tare da wannan tunanin da mamaki akwai tsoro-tsoro cikin al'amarin yarinyar nan. Kwanciya ya yi duk da ba bacci yake ji ba, yana buƙatar hutun ne, bai kuma kallo ba don shirin yake son ji. Ya jima sosai a gidan yana hutawa kafin ya ɗauki makullan shi ya kulle gidan ya wuce. Sanda ya ƙarasa gida yamma ta yi sosai, baƙuwar mota ya gani a gidan. Jeep ce baƙa babba da alamar sabuwa ce ma. Tunani ɗaya ya zo mishi. Momi ce ta dawo da motar. Tashi ya fakin a gefe ya fito cike da nishaɗin jin daɗin dawowar Momi ɗin. Ko da ba za ta jima ba. Da sallama ya shiga gidan amma me Ishaq ne zaune shi da Zainab a ƙasa kan kafet ɗin falon. Da tablet a hannunsu shi da Zainab, kowanne cikinsu ya kama ƙarshen tablet ɗin. Earpiece ma ɗaya ne suke sharing, sai robobin ice cream a gabansu da tarkacen ciye-ciye. Kallon yanayin zamansu na Labib yake jin wani hankalinsa na tashi, wani irin yanayi na shigar shi, kaɗan ya rage ƙugunsa ya haɗu da na juna.
Ba ma su ji sallamar shi ba balle shigowar shi. Abu ɗaya zuciyarsa take sanyi. Ta ɗauke Ishaq daga kusa da Zainab ta watsa shi can nesa da ita. Amma kamar an dasa shi a wajen gyara zama Zainab ta sake yi yana ganin yadda kafaɗarta ta gogi ta Ishaq yana jin abin a cikin ran shi. Ɗan ɗagowa Ishaq ya yi mata murmushi abin da ya ishi Labib. Da sauri ya taka yana ƙarasawa sai lokacin Zainab ta ɗago kai. Earpiece da ke kunnenta ta cire ta ce, "Ya sannu da zuwa." Ta faɗi kasa amsa mata ya yi saboda jin da yake kamar ya kwaɗa mata mari. Bata san halin maza ba, bata san su ɗin ba abin yarda ba ne. Zainab ba ta da hankali. Da gwiwar hannunta ta zunguri Ishaq ya ɗago kanshi da sauri sai da ya rama yana turo mata baki alamar ya ji zafi. Tukunna ya maida hankalin shi kan Labib da ke tsaye yana jan numfashi a hankali yana mayarwa. El Maska, ka ƙaraso ka tsaya a nan kana wuci kamar wanda ya sha gudu. Ishaq ya faɗi da murmushi a muryar shi da Labib ke son ɗauke mishi. Ya san a rai abin da yake yi, don Labib na karantar fuskar shi tsaf. Ba mu waje Zainab, Labib ya faɗi. Idanuwan shi tsaf kan Ishaq. Ji ya yi amfani da cikakken sunanta ya sa babu musu ta miƙe. Ta san ran shi a ɓace yake, amma ba ta ga dalili ba. Ita dai ba ta yi wani abun ba, ƙila can waje wani ya taɓa shi. Ishaq ta kalla kana nan ta buƙata. Zai amsa Labib ya riga shi da faɗin tafiya zai yi. Dakuna Labib fuska ta yi tana son nuna mashi kar ya kwafsa mata a gaban Ishaq. Shi ma da idanu yake nuna mata ta bar wajen in ba ta son haka ya faru. Sai da ta sauke numfashi tukuna ta tsuguna ta ɗauki robar ice cream ɗinta. Yana kallon yadda idanuwan Ishaq ke yawo a kanta. Tana barin wajen Labib ya ƙarasa ya zauna inda ta tashi. Sosai yake kallon Ishaq ɗin. Na rantse da Allah in ka taɓa ta zan manta akwai dangantaka a tsakaninmu, sai na ga ƙarshen ka. Dariya Ishaq ya ko alama bai nuna maganar Labib ɗin ta ma shige shi ba. Hannu ya sa yana tare shi. Get out of my face, El Maska. Ƙanwata ce ni ma. Ishaq ya faɗi. Wani kallo Labib ke watsa mishi sam zuciyar shi ta kasa nutsuwa da Ishaq ɗin. Baya son kowane namiji ya gansu kusa da su Zainab. Inda akwai makaranta mata zalla can zai kai ta. To sai da ya bar ƙasar da ita. Ko ina hankalin shi ba zai kwanta ba gara ma a nan kusa inda zai iya ganin ta. Da gaske nake Ishaq, ka fita daga harkarta. Ice cream ɗin shi ya ɗauka ya sa cokali a ciki ya ɗibo yana sha saboda me ya buƙata. Gab Labib yake da kai mishi duka in ya ci gaba da yi mishi magana gatsal cikin rashin damuwa haka. Saboda na ce saboda kuma ƙanwata ce. Ajiye robar Ishaq ya yi murmushi da fuskarsa babu wasa ya ce ma Labib, zan iya fahimtar wannan kariyar taka da kake bata, amma ina ganin kamar yana wuce misali, mace ce ko ba ni ba za ka iya kare ta daga sauran mazan. Bayan haka dole za ta kula samari ko kana so ko ba ka so. Yarda da ita shi ne abin da ya kamata ka yi, ba 'yar shekara 4 ba ce ba. Ina ƙaunarta ba kaɗan ba kuma magana da muke soyayya muke da nake maka yanzu za ka ci gaba da ganina kusa da ita lokaci zuwa lokaci. Ishaq ya ƙarasa yana miƙewa saboda Labib ɗin ya gama ɓata mishi rai. Yana yi kamar zai lalata Zainab ɗin ko wani abu. Babu kalar matan da bai gani ba wanda suka fi ta da wanda ba su kai ta ba. Daga tsayen ya sake kallon Labib ɗin da faɗin, ka daina ɗaukar duk maza kalar ku ɗaya, ka daina ɗauka abin da kake yi shi kowa yake yi. Shekarun da na ɗauka ƙasar waje ba sai bai sa ni zub da addinina ba. Wani waje kalaman Ishaq ɗin suka tsaya ma Labib a ƙirjin shi, suka ƙona wajen da wani raɗaɗi mai zafi, gabaki ɗaya babu ƙarya a maganganun Ishaq.
Yana kallo har ya fice, amma bai san me yasa hakan ya mishi zafi ba. Ya gaya mishi maganganun da suka mishi ciwo ba kaɗan ba. Gaskiya ne, kallon 'yan iska yake ma duk samari. Kallon kowane saurayi yake kamar duk hali ɗaya suke da shi. Musamman wanda za su zo gidan wajen Zainab ko kusa da ita, ya san akwai nagari sosai in ya kalli su Asad yana ganin hakan. Amma su ƙannen shi ne, ba zai taɓa kawo wannan tunanin a kansu ba. Bai damu ba in hakan ya zama son kai a kansu, zai yi komai da ya fi haka ma. Zainab da Ishaq soyayya suke, bai ma ko ji labari ba balle ya sani. In haka ne bai san iya lokacin da suka ɗauka tare da juna ba. Tsoro na gaske ya cika mishi zuciya. Asim ne ya shigo da sallama, zuciyar Labib ta sake dokawa. Sai lokacin tunanin ba kowa a gidan ya faɗo mishi. Daga Zainab sai Ishaq, su biyu ne kacal cikin gidan. Tunanin abin da zai iya faruwa ya sa zuciyar shi barazanar tsayawa maimakon amsa sallamar Anis. Sai ce yayi, "Tun yaushe kuka san Ishaq na soyayya da Zainab?" Ɗan dakuna fuska Anis ya yi, tambayar na zuwa mishi da bazata kamun ya ɗan ɗaga kafaɗa. "Kawai ni ma na yi tunanin hakan ne saboda yawan zuwa tun bayan bikinka." Rai a ɓace Labib ya ce, "Ko duka ba wanda ya yi tunanin ya faɗa min?" Da mamaki Anis ya ce, "Ban ɗauka wani abu ba ne ai. Na ga shi ma familin mu ne, shi ya sa ban damu ba." Miƙewa Labib ya yi, "Su dukansu ba su da hankali. Su kaɗai na samu cikin gidan nan zaune suna kallo. Anis, kana faɗa min shi ma familin mu ne. In ba na nan ku ya kamata ku kula da Zizi." Dan daga hannuwan shi Anis ya yi. "Yaya, wannan abin naka kana overacting da yawa. Ba abin faɗa ba ne." Komai ƙara tunzura Labib yake, ji yake kamar ya kwaɗa ma Anis mari. Mamdud ne ya shigo, ganin su tsaye ciko-ciko ya sa shi tambayar lafiya. "Yaya ne yake faɗa a kan Ishaq da Zizi." Anis ya amsa shi a gajiye. "Ba soyayya suke ba, ɗazun ma na je ɗaukar ta mu dawo gida don tare muka yi closing, ta ce min ya mata waya za su fita." Cikin ɗaga murya ya ce, "What? Me yasa ku duka ba ku da hankali? Duka nawa Zainab ɗin take da za ta fara kula samari? Har kai Mamdud, ta ma faɗa maka za su je wani waje da wani ƙato, ka bar ta kuma. Ku duka kun kyauta, ya yi daidai. Hankali na sai ya daina kwanciya na bar Zainab a ƙarƙashin kulawarku." Labib ya ƙarasa magana cikin ɓacin rai yana nufar ɗakin Zainab ɗin. Ko wani ya ɓata mishi rai a waje, don Allah ni me na yi ya Mamdud? Zan hana Zainab kula samari ne? Sauke numfashi Mamdud ya yi, ya san dalilin faɗan Labib. Shi tsoronsu ma kar ai ma Zainab abin da yake ma wasu ne ya sa shi ɓoyewa bayan faɗan da yake musu. Maybe har da kuma damuwa. Zan mishi magana, kar ka damu, ka je ka hidimarka. Mamdud ya amsa Anis ɗin da ganin damuwar da ke fuskar shi. Wucewa Anis ɗin ya yi kam a gajiye yake, faɗan Labib ya sa ya nemi yunwar da yake ji ma ya rasa. Labib kuwa ɗakin Zainab ya wuce, bai ko ƙwanƙwasa balle sallama, ya tura ƙofa. Tana tsaye tana waya, ware idanuwa ta yi tana ɗan sauke wayar daga kunnenta, hankali ta ce, "Yaya mana. Waya nake fa, don Allah." Ƙarasawa ya kai hannu zai karɓi wayar, ta janye, kashewa ta yi tana kallon Labib kamar za ta fashe da kuka. "Da wa kike waya?" ya buƙata yana tsare idanuwan shi, ran shi a ɓace, muryar ta ƙasa-ƙasa ta ce, "Ishaq." Ɗan ɗaga kai ya yi, "Ba na son sake jin kun ce kun je ko ina da shi. Ba na son sake jin ya zo wajenki a gidan nan. Karatu kike Zizi, ba na son wani abu da zai ɗauki hankalinki." "No yaya, please, wallahi zan yi karatuna, na maka alƙawari."
Ba abin da zai ɗauke min hankali daga karatu, ka bari mu yi exam ka ga abin da zan samu tukunna. Zainab ke roƙon shi, girgiza mata kai yake, yana ganin hawayen da ke taruwa cikin idanuwanta. Kamun su gangaro kan kuncinta, hannu ya kai zai goge mata. Yana tsanar shi ne ya sa ta kuka da kanshi. Ture hannun shi ta, muryar tana rawa ta ce, "Ina son shi, ina son shi." Wani abu ne ya tsaya mashi a wuya sosai yake kallon fuskarta. "Ka yi haƙuri," ta furta tana rufe bakinta saboda kukan da ke shirin ƙwace mata. Ta rasa meye matsalar Labib ɗin haka, me yasa yake son hana ta ganin Ishaq? Shi kaɗai ne yake rage mata damuwa da kewar da take ciki, don ma su Asad ba su cika fita ba saboda ita, za su zauna a gida kusan ko da yaushe suna ɗebe mata kewa, ko da ba su yi hira ba takan ji motsinsu. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.